Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa wannan tasha tamu mai albarka, wato Fasahar Art TV. Muna roƙon ku da idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu, da ku yi mana subscribing, ku danna mana ƙararrawa, ku yi mana liking da sharing domin ku ringa samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi domin da zaran mun ɗora. Idan ba masu sauraron ba su manta ba, a wannan fage ko fili muna karanta wannan labari mai suna Mubaya'a. Mun tsaya a daidai gurin da Ayyadu ya kirawo aljani Ansar bin Yasir, yake musu bayani dangane da halin ruɗin da suka shiga na ainihin kasa gane me ke damun su, kuma sun nemi Lawisa Sarki Amidu sun rasa, a kuma suna ganin nan gurin inda suke kamar sun kwana a can baya sun tashi a gurin, kuma yanzu suka ƙara wayar gari suka tsinci kansu a gurin. Shine suka kira aljani Ansaru bin Yasir zai musu ƙarin bayani. To bari mu ci gaba da maganganun aljani Ansaru bin Yasir, mu ji abin da zai gaya musu. Sannan sai ya ci gaba da cewa, ku sani cewa wannan abu da ya faru a gare ku shirin wani iblishin mutum ne wanda ya matuƙar ƙwarewa wajen yin siddabaru haɗe da tsafi. A cikin wannan dajin yake da zama, yana da aljanu ifritai masu yi masa hidima. An ce asalin mahaifinsa riƙaƙƙun mayu ne. An ce asalin mahaifansa riƙaƙƙun mayu ne, ko tsuntsu suka kalla a sama sai ya faɗo ƙasa. Shi ne aka kore su daga cikin al'umma suka koma cikin dajin nan da zama har suka haifi shi wannan iblishin mutum ɗin wanda ake kira da suna Ɗan Mayu, wasu kuma suke yi masa laƙabi da Cinyau. Lokacin da kuka shigo cikin dajin nan, Cinyau ya samu labarin ku a wajen wani hadimin aljaninsa da yake yi masa leƙen asiri. Ɗaya daga da ya bincika a cikin taskar tsafinsa ya ƙare muku kallo, sai ya ga Lawisa 'yar Sarki Amidu, wacce ya daɗe da samun labarinta har ma yana matuƙar son ta, amma ya rasa yadda zai yi sato ta, sai ga shi a ɓagas ta shigo cikin nahiyar da yake zaune. A daidai lokacin da ya ƙare wa Lawisa kallo a cikin taskar tsafinsa ya tabbatar da ita ce. Duk da ita Lawisan tana sanye da kayan yaƙi irin na maza, amma sai da ya gane ta, shine ya tura hadimin aljanin nasa ya sato ta. A lokacin da aljanin ya kusance ta da nufin kama ta, sai ya ji kamar ya taɓa wuta, don haka shine ya koma ya sanar da ubangidansa. Cinyau ya bincika cikin taskar tsafinsa ya fahimci cewar tsafi ba zai taɓa yin tasiri a kanta ba, don tana riƙe da wata takobi haɗe da wata sarƙa wadda suke karya tasirin tsafi. Shi ne dabara ta zo masa da ya tsafince ku koma baya, ita kuma ta zamo tilo jallin jal a cikin dajin. Ta haka yake ganin zai iya yaudarar ta ta hanyar yin amfani da wayo da 'yan dabaru har ya kama ta. A yanzu a haka tana can wajen da kuka kwana jiya da daddare. Ya ci gaba cewa, don haka yau yanzu ai sai ku yi harama, ku sa ƙaimi maza maza ku riske ta can. Da ya gama faɗar haka sai ya yi musu sallama ya ɓace. Ayyad da Hamza suka zare makamansu tsirara suka ce wa ragowar mayaƙan, kowa ya kimtsa, a guje za mu durfafi wajen, duk abin halittar da muka haɗu da shi a hanya sai dai wani ba shi ba. Da suka gama faɗar haka sai suka keta a guje cikin ƙaraji da gunji irin na sadaukan barade, wanda ya himmatar da dajin yin amsa kuwa. Ragowar mayaƙan suka rufa musu baya da ƙura ta riƙa tashi tana dunƙulewa haɗe da curewa a sararin samaniya suka nufi hanyar Lawisa. Ita kuwa Lawisa lokacin da ta farka daga baccin da asuba sai ta nemi su Hamza da Ayyad da mayaƙansu sama ko ƙasa ta rasa. Ga dai dawakansu a ɗaure a jikin bishiyoyin reras, amma kuma su ta neme su ta rasa. To amma cikin zuciyarta tana tsammanin sun shiga cikin daji ne su siyo farauta. Don haka cikin nutsuwa ta samu ruwa ta yi alwala ta sauke farali. Daga nan kawai sai ta zauna a wajen don ta jira dawowarsu. Aka ta ci gaba da zama har ta rana ta kusa faɗuwa, babu su babu ɗuriyarsu. Nan fa sai zuciyarta ta shiga cikin takaici da damuwa. Yanzu har sa zame su tafi farauta ko ganin hanya ba tare da na sani ba, Lawisa ta faɗa a cikin zuciyarta lokacin da take ɗan kishingiɗe. Kamar daga sama sai Lawisa ta ji muryar Hamza yana ihu da kururuwa daga can nesa da inda take.
Cikin hanzari ta miƙe ta nufi gurin da ta ji ihun a guje. Ko da ta je wajen sai ta sami Hamza a kwance cikin wani ɗan ƙaramin rami, duk jikinsa jini ke zuba, sannan yana nishi ɗaiɗai. Lawisa ta zabura gare shi cikin kaɗuwa ta tsuguna a gabansa tana ƙoƙarin kawo masa taimako. Sai ta ga hannayensa duka biyun a ɗaure da ankwa. Hamza ya buɗe idanu ya ce wa Lawisa, maza ki ciro sarƙar wuyanki ki jiƙa ta a ruwa ki miƙo min na sha, zan warke. Amma kafin ki ɗebo ruwan fara sare mini ankwar da ke hannuna. Cikin gaggawa Lawisa ta kwanto sarƙar da ke wuyanta wacce mahaifinta Sarki Amidu ya bata ta ajiye ta a ƙasa, sannan ta zaro takobinta ta Nur daga cikin gidanta. Hamza ya ɗan yunƙura ya ɗora hannayensa a kan wani dutse ya ce ta sare ankwar. Lawisa ta sari ankwar da takobin ta Nur, nan take ta tsinke gida biyu. Hamza ya ƙara ce mata maza ta je wani ɗan ƙaramin tafki da ke kusa da su ta ɗebo ruwan da za ta jiƙa sarƙar da shi, sannan ya ce mata ta ajiye takobin a nan ta je ta dawo. Lawisa ta ajiye takobinta a kusa da Hamza inda ta ajiye sarƙar, ta miƙe cikin hanzari ta nufi tafkin. Bata fi taku 4 zuwa 5 ba sai ta ji wata irin mahaukaciyar dariya a bayanta wacce ta sa dajin ya amsa kuwa. Cikin hanzari ta juyo don ta ga abin da ke faruwa. A bisa mamaki sai ta ga Hamzan da ta bari a kwance cikin jini ya miƙe tsaye bakinsa a wangame, da alama shi ne mai dariyar. Lawisa ta cika da mamaki. Tana daga tsayen sai ta ga ya ƙara ƙyaƙyacewa da dariya har da buga ƙafa a ƙasa. Ya ta yin dariyar kamar ba zai daina ba, can sai ya murtuƙe sai ya turɓuna fuska. Cikin ƙaraji ya ce wa Lawisa, ba Hamzan da kika sani ba ne. Ya ƙara yin wani ƙarajin ya ce, ni ne ɗan mayu ko Cinyau wanda ya gaji maita da mayata, mai yaudara haɗe da bitilci, kogin masifa da bala'i nake mai ƙarar da al'umma, kaifin takobi nake mai raba zumunci. Ifritu ne ni kuma shaiɗani mai tarayya da shaiɗanin asali. Sai ni na Lawisa mai masu gidan rana, aurenmu da ke yanzu ne babu ɓata lokaci. Dukiya ko kuɗi sai abin da kika ce kina so. A sanda yake yin maganar sai ya riƙa kirkiɗa sannu a hankali daga kamannin Hamza ya dawo wani irin kyakkyawan saurayi. Gashin kansa baƙi ƙirin ne sai wani ƙyalli yake yi daga tsakiyar kan nasa an tsaga gashin biyu, fashin goshin da ke gaban goshinsa shi yake ƙara idanunsa kyawu da kuma tsayin da hancinsa yake da shi. Idan har Lawisa ta lura da matsakaicin tsayin da yake da shi to bata nuna alama ba. Kyakkyawan saurayin ya yi wani irin murmushi wanda ya bayyanar da fararen haƙoransa, sannan ya ƙara duban Lawisa ya ce, kin gani Lawisa, haka nan nake kyakkyawa tun ina matashi, 'yan matan birninmu suke faɗa da junansu a kaina. Amma kuma sai dai duk kyan nan nawa na ɗan maciji ne, dan duk yadda muke da mutum idan ya ƙetare gonata to ba wahala na sare shi ko na yaga shi. Sai dai ke Lawisa kin tsallake rijiya da baya, domin duk abin da za ki yi mini na haramta kaina zaluntar ki. Ya kika ce ni Lawisa ta, ina jiran ki. Yayi ɗan shiru yana kallon ta. Lawisa kuwa a tsaye take cak tana kallon ikon Rabba. A wani ɓangare na zuciyarta tana tunanin cewa to dai shi dai wannan mutum Allah ya masa baiwar kyau. Sai dai kuma gashi da bakinsa yana cewa kyan ɗan maciji ne da shi. Sannan kuma daga dukkan alamu matsafi ne don ban taɓa ganinsa ba. Amma kuma gashi ya san ni har yana kiran sunana. Muryar Cinyau da Lawisa ta ji a karo na biyu ita ta katse mata tunanin da take, inda ya ce, masoyiyata ke nake jira. Lawisa ta dube shi cikin ɓacin rai ta ce, kai ka sani fa dukiyarka da kyawunka haɗe da tsarin maganganunka duk na banza ne a wajena, don ni a wajena kyau da kuɗi ba sa sa na so mutum, sai dai idan mai kyan hali ne kuma nutsatstse mai tsananin kishin addinin musulunci. Amma fa dube ka fa matsafi mayaudari, me zan yi da kai Alistribuk? Cinyo ya dubi Lawisa ya ce, au yanzu ni ne mayaudarin, yaudaran mai na yi miki masoyiyata? Cikin murya mai amo Lawisa ta ba shi amsa da cewa, ba yanzun nan ka yaudare ni ba har ka zo mini da siffar ɗan uwana ka karɓe sarƙar da takobina waɗanda mahaifina ya bani.
To ka sani ni ban ɗauki takobi da sarƙa a matsayin ababen da za su kare ni daga wani sharri ba. Na fi dogaro da Allah Subhanahu wa ta'ala, Ubangijin talikai, mai ƙuwa, ƙarfi da buwaya, makaɗaici. Don haka babu abin da ke tsakanina da kai sai fafata da tsananin baƙin gumurzu haɗe da daga gami da Gomo har sai ka miƙa wuya ga bin Allah da addininsa na gaskiya. Cinyau ya ƙyaƙyace da dariya, daga bisani ya ce, "Ke Lawisa, ki sani fa ni ma da musulmi ne kamar ki, bijirewa dai kawai na yi na daina bautar Allah, kuma tunda kika nuna mini baki da ta idanu kunya, sai na ɗan ladabtar da ke don ki fahimci ko wane ne ni." Yana gama faɗar haka sai ya nuna sarƙa da takobin Lawisa da ke gefensa da hannu. Nan take suka ɓace ɓat. Daga nan kuma sai wani irin ihu da kururuwa mai tsanani ya doshi Lawisa da nufin ya kama ta. Yana kusantar ta sai ya sa hannu biyu, hannu ɗaya da nufin ya cafke ta. Cikin tsananin zafin nama Lawisa ta goce, hannunsa ya bi iska. Ya ƙara juyowa a fusace da nufin ya rungume ta da hannu biyu, ita kuma sai ta tsaya ƙiƙam. Sai da hannun nasa ya zo dab da jikinta sannan ta yi wuf ta sunkuya ƙasa, sai ta wuce ta tsakankanin ƙafafuwansa. Ɗan mayu ya fusata sosai ya kai wa Lawisa mari, a sanda ya juyo sai ta sa hannu ta kare. Ya ƙara kawo wani marin, ta ƙara karewa. Daga nan sai ya dunƙule hannu ya kai mata naushi, shi ma cikin tsananin zafin nama ta sa hannu ta kare. Ƙara haɗuwar hannayen nasu ya ba da wani sauti ƙa das, ƙura ta tashi daga jikin hannayen nasu. Cinyau ya ci gaba da kai mata duka ko ta ina, ita kuma tana karewa. Nan da nan sai ƙura ta fara tashi tana dunƙulewa haɗe da curewa tana yin sama. Nan fa sai rikici ya ɓarke a tsakaninsu, ya wanzu a tsakaninsu. Cinyau ya shammaci Lawisa ya kai mata duka a fuska gau. Lawisa ta girgije, sannan cikin zafin nama ta sa gefen hannunta ta caki maƙogwaron Cinyau har sai da ya yi atishawa da gunji saboda zafin dukan. Dukkaninsu sai da suka yi cirko-cirko suna kallon juna cikin fusata. Cinyau ya yi ihu da kururuwa mai tsanani wacce ta sa dajin ya amsa. Ya yi ya suri Lawisa, ya yi wujijjiga ta, yi cilli da ita can gefe. Ta tafi tana juyawa a cikin iska, maimakon ta faɗi da ƙasa sai ta jujjuya jikinta ta kanannaɗe kamar mage. Sannan ta yi katantanwa haɗe da walankeluwa, sai ta dirga a ƙasa da ƙafafunta kamar shirwa lokacin da aka yi jifa da ita. Cinyau ya ƙara fusata, ya yi ihu da kururuwa, ya doshi Lawisa inda Lawisa take a guje. Ita ma sai ta nufo shi a guje, suna kusan haɗuwa Lawisa ta yi tsalle sama ta sa ƙafafuwanta biyu ta doki ƙirjin Cinyau, sannan ta juya a sama ta dirga a ƙasa da ƙafafunta. Wata ƙura ta tashi daga jikin Cinyau ya baya taga-taga kamar wanda ke jiri, sannan ya turje ya ƙara jan daga. Ita kuwa Lawisa tana daga nesa ta dunƙule hannayenta ta wara su, sannan ta yi magana da ƙarfi ta ce, "Kai Cinyau, ba irin mu ake wa irin wannan shammatar ba, ka bari sai ƙashinka ya ƙara yin ƙwari tukunna." Da Cinyau ya ji haka sai ransa ya ɓaci, ya yi wani irin ƙaraji da kururuwa, ya buga ƙafafuwansa a ƙasa ya tada ƙura, sannan ya bi ta cikin ƙura a guje ya nufi Lawisa. Sai da ta bari ya kusa zuwa wajen da take sai ita ma ta tada ƙura a wajen gami da katantanwa a ƙasa ta doki ƙafafuwansa ya sama yana juyawa. Cinyau ya ga in ya dawo ƙasa zai iya karya haƙarƙari, sai ya tsafance kansa ya zama kamar takarda wajen rashin nauyi, ya dirga a ƙasa da ƙafafunsa. Yana dirga cikin ƙiftawar ido ya ji Lawisa ta dirga a kan kafaɗunsa da ƙafafunta. Ya kai mata wafta da hannu ta goce, sannan ta yi walankeluwa a sama. Maimakon ta dirga a ƙasa sai ta dirga a tsakiyar kansa da ƙafa ɗaya, ɗaya ƙafar kuma ta ɗaga ta sama, sannan kuma ta dunƙule hannayenta duka biyun. Tana daga saman kan nasa ta ce, "Ba fa son cutar ka nake ba." Da Cinyau ya ji haka sai ya ƙyalƙyale da dariya. Daga bisani ya shiru ya ce, "Ni kaina Lawisa ta ba son cutar ki nake ba, ina yi miki wannan barazanan ne kawai don na ga irin kamun ludayinki. Don haka yanzu na fahimci ke 'yar manyan mutane ce mai baiwar kyau da kuma tsananin jarumta, saboda haka yanzu ba yadda za a yi na rabu da ke komai rintsi ko ba Komai rintsi da hargitsi gami da tsananin rikicewar al'amura, muna tare, ƙafata ƙafarki. Yana gama faɗin haka sai ya yi girgiza ya zama iska ya ɓace ɓat. Ita kuwa Lawisa sai kawai ta ji ta a ƙasa duk. Ta duba gefe sai ta ga Cinyau a tsaye riƙe da takobinta da kuma sarƙarta. Cinyau ya yi ƙasa da murya ya ce, "Lawisa, ni fa yanzu zuciyata ta gama kamuwa da tsananin sonki. Dan har ji nake idan babu ke ba zan iya rayuwa ba, musamman ma da kika nuna mini ke jarumar gaske ce. Don haka ni yanzu na miƙa miki kaina, ko dai ki riƙe ni a matsayin masoyinki wanda zai aure ki, ko kuma ki karɓe ni a matsayin mataimaki ko bawa, ko kuma ki yi duk yadda kika ga dama." Lawisa ta dubi Cinyau sai ta ga idanunsa sun cicciko da ƙwalla, da alama kuka yake shirin yi. Nan take sai ta ji tausayinsa ya kama ta, amma sai ta yi misisi ta ƙi nunawa. Lawisa ta ce wa Cinyau, "Ni na riga na gaya maka ina da wanda zan aura, don yanzu ma abin da ya baro da mu gida dan za mu je nahiyar Yajuju wa Majuju ne, waɗanda suke shammatar junansu suna yaƙar junansu, suka yi tsafi. Irin abin da ke faruwa a tattare da su ke faruwa a yankin nahiyarmu, shine za mu je mu yaƙe su. Mu yaƙe su, mu kawar da su, mu dawo da rayuwarmu ta kakanni da kakanni da muke cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali." Da Cinyau ya ji haka sai ya ce, "Ya Lawisa, duk ina sane da abin da ke tafe da ku, amma ni abin da na fi damuwa da shi, ki yi min alƙawarin za ku tafi da ni can nahiyar ta Yajuju wa Majuju masu shammatar junan nasu." Lawisa ta yi shiru zuwa wani ɗan lokaci, sannan sai ta dubi Cinyau ta ce, "Matuƙar za mu tafi tare, sai dai ka kasance a matsayin mataimaki a gare mu, sannan kuma ka tsarkake niyyarka kuma ka dawo musulmi sak." Da Cinyau ya ji haka sai ya cika da murna da farin ciki ya ce, "In dai dan wannan ne ya Lawisa, ba wani abu ne mai wuya ba, bari ma ki gani." Sai ya taƙarƙare ya rangaɗa kalmar shahada. Daga nan kuma sai ya ce, "Yanzu ma bari na dawo miki da tawagar mayaƙan da kike tare da su, idan ya so sai mu haɗu guri guda mu tafi can nahiyar ta Shammace." Ita kuwa Lawisa tana daga tsaye tana kallon su a bisa mamaki, sai ta ga idanuwansa sun juye sun dawo jajawur, wani irin koren haske na fita daga cikin idanun nasa, sannan yana wani irin rangaji kamar wanda ya hau bori. Nan take sai ta ga ƙasar da ke gabas tana motsi, tana cu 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 cu, tana cakuɗewa haɗe da nannaɗewa kamar yadda ake nannaɗe tabarma. Wohoho, cikin daƙiƙa guda sai ta ga ƙura ta dunƙule ta cure haɗe da tokarewa a sararin samaniya daga ɓangaren gabas ɗin. Da ƙurar ta ɗan lafa sai ta hangi rundunar mayaƙa suna gudu a ƙasa, kowannensu yana riƙe da makaminsa tsirara a hannu. Da ta lura sosai sai ta ga ashe Ayyad da Hamza da dakarun mayaƙansu ne ke tafe. Lawisa ta dubi Cinyau ta ce, Waɗannan ai abokanan tafiyata ne, daga ina suke haka?" Cinyau ya yi murmushi ya ce, "Ya Lawisa, ki bari su ƙaraso ki ji da bakinsu." Da ya faɗi haka sai ya matsa kusa da ita ya miƙa mata sarƙarta da kuma takobin Tanur, daga nan sai ya koma bayanta ya tsaya. Hamza da Ayyad da dakarun mayaƙa suka ƙaraso a guje suka ci burki a gaban Lawisa wacce Cinyau yake tsaye a gabanta. Har yanzu makamansu a zazzare suke tsirara, suna wani irin haki da huci na gudun da suka yi. Hamza ya dubi Lawisa sannan ya taƙarƙare ya Hamza ya dubi Lawisa sannan ya karkatar da kansa gefe inda Ayyad ke tsaye ya ce masa, "Wannan ita ce Lawisa, 'yar Sarki Amidu kuma 'yar tawa. Tabbas a nan wajen jiya muka yada zango, don ga dawakanmu a can a ɗaɗɗaure." A wani lokaci ne kuma ya lura da Cinyau da ke tsaye a bayan Lawisa sai ya ce mata, "Ranki ya daɗe, in ce ko dai babu abin da ya same ki tun jiya da muka bar ki a nan, sannan kuma wannan da ke tsaye a bayan ki wane ne shi?" Lawisa ta yi murmushi, daga nan sai ta kwashe labarin abin da ya faru tsakaninta da Cinyau kaf ta gaya musu. Ta ƙara da cewa yanzu haka shi ne a tsaye a bayana. Ayyad ya dubi Hamza, a lokaci guda suka cika da mamaki.
Ayyad ya ce wa Hamza, yanzu wannan ne Cinyau ɗin da aljani Ansaru ya bamu labari? Ko da Cinyau ya ji haka sai ya fito daga bayan Lawisa ya matsa kusa da su. Daga nan sai ya ce musu, ni ne Cinyau ɗan Mayu, kuma duk abin da Gimbiya Lawisa ta gaya muku gaskiya ne. Don haka yanzu ina tare da ku cikin amana kuma zan taimake ku a bisa ƙudurinku na zuwa nahiyar Shammaci. Cinyau ya ɗan sunkuyi da kai ƙasa ya ce wa su Hamza, ina neman gafara da afuwa a bisa abin da na aikata muku. Sai ya juya ga Lawisa ya ce mata, ya Lawisa, ke ma don Allah ki mini afuwa, amma dama ki mini afuwa da na raba ki da abokanan tafiyarki. Kuma yanzu na yi kalmar shahada, na faɗa na musulunta, amma kuma na ci gaba da yin wannan tsafi na wanda baya cikin tsarinku na addini, to shi ma sai kun yi mini afuwa a kansa. Dan yanzu ba kai tsaye zan fita daga ciki ba in daina duk abin da nake yi. Ya ci gaba da cewa, don jiya da daddare ni na tsafance su suka koma can baya, kusan daga nan zuwa can tafiyar wata ɗaya ce. Don haka yanzu da kika ga sun taho nan a guje suna zaton tafiyar wata guda za su, amma sai na rage nisan tafiyar cikin daƙiƙa guda sai suka gansu a nan. Da Lawisa ta ji haka sai ta cika da mamaki. Nan take sai Cinyau ya yi musu jagora zuwa cikin wani tsibiri. A nan suka kwana, da safe suka ɗunguma gaba ɗaya har da Cinyau suka ci gaba da tafiya. Sai da suka shafa wata ɗaya cur suna tafiya a cikin dajin mai yawan namun daji da aljanu. Wata rana da safe bayan sun yi karin kumallo sai Cinyau ya gabata a gaban su Ayyad da Lawisa ya ce musu, idan har ba za ku damu ba ina son ku yi mini uzuri in koma gidana da muka bari a can baya don in ɗauko makamina da kuma wasu kayayyaki da nake amfani da su. Don sai yanzu na tuna na bar su a can da kuma wani abu, kai ba ma ɗebo su ba ne mafi mahimmanci a tare da ni, dan da zan iya sa in ɗebo su daga nan. A'a, ina so in koma, akwai wani abu mai matuƙar mahimmanci a tare da ni da zan koma can ɗin. Lawisa ta ce masa, babu laifi, za ka iya tafiya, sai dai kuma ka san yanzu ba ma son mu haura watanni 2 zuwa 3 nan gaba cikin wannan nahiyar. Don haka muke gaggawa saboda yawan tafiyar da ke gabanmu. Ta ci gaba da cewa, yanzu kwana nawa za ka yi ka je ka dawo? Cinyau ya yi gyaran murya ya ce, ya Lawisa, ai yanzu gaba ya kamata ku yi, in ya so na riske ku a hanya. Daga nan sai suka yi sallama da shi. Cinyau ya miƙe tsaye ya hau kan doki, sannan ya juya ya nufi hanyar da suka baro. Tun suna hangen sa har ya ɓace a cikin duhun sarƙaƙiya. Bayan da suka yi kamar sati 2 suna tafiya, wata rana sai suka yada zango a wani lardi mai cike da tsaunuka har suka kafa tentunansu da nufin kwana a wajen. Hamza shine yake gadin Lawisa. Saboda haka da dare yayi shi yake kai komo a wajen. Bayan da ya ɗan zazzagaya lokacin da dare yayi sosai, sai samu wani ɗan ƙaramin dutse ya zauna a kai don ya ɗan huta. Zaman sa ke da wuya sai ya fara jin gyangyaɗi saboda gajiya da yayi sosai. Nan da nan sai ya kwanto wata 'yar jallar ruwa da ke ɗaure a gefen ƙugunsa, ya kwance ta, sannan ya zuba ruwan a kansa da fuskarsa, ya kuma guntsi wani a cikin bakinsa ya sha rabi ya fesar da rabi. Yana cikin wannan halin ne sai ya hangi wuta kashi-kashi daga can nesa. Cikin hanzari ya miƙe tsaye, da ya duba sosai sai ya hangi tawagar mayaƙa rututu birjik cikin shirin yaƙi. Da ya ƙara lura sosai sai ya ga irin kayansu na fatun namun daji ne, sannan kuma dukkaninsu suna tafe ne a ƙasa. Cikin hanzari ya lallaɓa ya hau kan wani dutse da ke saman wanda yake kai. Sai ya ga tawagar mayaƙan suna da tsananin yawa, kuma daga dukkan alamu arnan daji ne irin waɗanda suke shan jinin mutane su ci namansu. Nan da nan sai ya yi ƙoƙarin saukowa ƙasa da nufin ya sanar da tawagar rundunarsu abin da ke faruwa. Yana motsawa sai ya ji kibiya tsot ta cake a ƙugunsa. Da ya duba sai ya ga akan ɗamararsa ta cake. Bai tsaya zare ta ba sai da ya dirgo ƙasa daga kan dutsen, sannan ya sa hannu cikin hanzari ya zare kibiyar daga jikin ɗamararsa.
Hamza ya lallaɓa ya shiga cikin tantin da Ayyad ke ciki, ya tashe shi, sannan ya sanar da shi abin da ke wakana. Cikin hanzari suka fito, sannan suka tashi ragowar dakarunsu. Ita ma Gimbiya Lawisa ashe ta ji cikin gaggawa ita ma ta fito waje. Ba su tsaya wata wata ba, suka yi shirin yaƙi, don tabbas suna da labarin miyagun arnan dajin da ke cikin nahiyar dajin. Ba su fi daƙiƙu 5 ba a wannan waje suka fara jin kibiyu na shawagi a saman kawunansu. Suka kwakwanta a ƙasa suka yi lamfo, amma tuni ashe waɗannan arnan dajin sun gama kewaye duk ilahiyar lardin duwatsun da su Hamza suke ciki. Kankace me sai kawai suka riƙa ganin arnan dajin na sarnanowa ta tsakankanin duwatsu riƙe da mugayen makamai masu matuƙar illa ga rayuwar ɗan adam. Ayyad, Hamza, Lawisa da mayaƙansu suka zare makamansu cikin duhun suka tari arnan dajin. Kafin ka ce me tuni artabu da badakala sun wanzu a wajen. Su arnan dajin ba sa magana, sai dai kawai wani abu da suke yi mai kama da gurnani, sannan kuma manya-manyan tiƙa-tiƙan ƙarti ne masu manya-manyan damatsa da kafta-kaftan hannaye kamar itatuwa. Kuma gashi suna taƙama da matuƙar ƙarfi da sanin dabarun yaƙi. Babu abin da za ka riƙa ji sai ƙarar haɗuwar makamai da ihu haɗe da kakarin zafin fitar rai. Duk da su arnan dajin sun saba da yaƙin tsakar dare, amma duk da haka Hamza, Ayyad da Lawisa ba su saurara musu ba, sai saukarwa da arnan dajin bala'o'i da masifu kala-kala na yaƙi suke. Lawisa da mashinta mai irin kaifin takobi take amfani, idan ta kaɗa shi ta juya shi sai ta kai suka da tsargiya cikin arnan dajin, sannan kuma sai kaga ta cake tsinin mashin a ƙasa ta hau gindin mashin. Daga nan kuma sai ta zare kwari da baka ta yi riƙa harbin arnan dajin, sannan kuma ta yi katantanwa a sama ta riƙa dukan arnan dajin da ƙafafuwanta. Idan ta dawo ƙasa sai ta zare mashin nata daga ƙasa ta ci gaba da sokiya da tsargiya ga arnan dajin. Shi kuwa Ayyad da makaminsa mai kamar lauje yake amfani, idan ya kaɗa shi ya wulwula shi a sama ya kai sara da farɗiya ga arnan dajin, yakan fauci rayuka da yawa. Idan ya farɗe wancan sai ya tsarge wancan, sannan kuma sai ya riƙe tsakiyar makamin ya kai duka da zunguri haɗe da rafkiya ta tsakiyar arnan. Sai dai ka ga jini da ƙwaƙwalwa haɗe da guda-gudan tsoka na fallatsi a sama. Shi kuwa Hamza dama makamansa biyu yake amfani, wato takobinsa da kuma farin gatarinsa na ƙarfe. Sai ya zama kamar wani riƙaƙƙen zaki a tsakiyar awakai, tamkar ya sai kabbara yake yi yana saukar musu da bala'o'i da masifu na yaƙi kala-kala. Sai dai kuma da yawa daga cikin mayaƙan su Hamza sun yi shahada saboda tsananin yawan arnan dajin da kuma matuƙar iya yaƙi dare da suka laƙanta. A haka dai aka ci gaba da fafatawa da ɗauki ba daɗi har sai da asuba ta gabato. Amma duk da haka ruguntsumi da 'yar kwankwatse haɗe da 'yar rafkiya gami da 'yar tirza-tirza ake a tsakaninsu da Ayyad da arnan daji. Har sai da gari ya washe arnan ba su daina yaƙar su Hamza ba, can sai suka ji ƙarar wata ganga daga can nesa. Faruwa haka ke da wuya sai arnan dajin suka riƙa ja da baya da baya. A bisa mamakin su Hamza da suka ɗaga kawunansu sai suka hangi tawagar wasu dakarun arnan dajin. Daga tsakiyarsu kuma wata mace ce a cikin wata 'yar darbuka da aka ɗora ta akan wata ƙatuwar giwa, sannan kuma daga bayanta wasu dakarun ne suna tafe suna waƙe haɗe da dukan wata ƙatuwar dundufa. To masu sauraron mu, bari mu yi haƙuri mu tsaya a nan, za mu ɗora mana a kashi na gaba domin lokaci. Assalamu alaikum.